Kuma wannan bawan Allah tambaya yake yi, malam, mace ce na aura, to Allah da ya sa matan nan dai ashe tana da wani matsaloli wanda ba sai na bayyana da su ba. Sai kuma tun gabanin in sadu da ita sai na ji ba na son ta a dalilin wannan abun. To yaya ya kamata in yi? Ina iya amshi sadaki na ko kuma shikenan ba ni da sadaki tun da dai ban sadu da ita ba? Alal haƙiƙa idan ka auri mace, ɗan uwa musulmi, ka aure ta da niyyar aure ba shashanci ba, to babu shakka ta zama matarka. A lokacin da aka samu matsala ta rashin so ko wani aibi ya bayyana gare ta ko kuma ka ji baka son ta tun gabanin ka sadu da ita, to babu shakka shari'a ta baka damar in ka sake ta kace na sake ki, ta baka damar ka karɓi rabin sadakin ka, ka bar mata rabin sadaki. A dalilin baka shahe ta ba, inda ka shafe ta da duk ka shafe sadakin ka. An gane? Amma a dalilin baka shahe ta ba, yanzu kawai abinda an naka rabin sadaki, ita kuma tana da rabi. Wannan shine abinda shari'a take a magana a nan. An gane ko? Yawwa, Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Baqara na cewa la junaha alaikum in talaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna faridatan. An gane ko? Wa matti'uhunna ala al-musi'i qadruhu wa ala al-muqtiri qadruhu mata'an bil ma'ruf haqqan ala al-muhsinin. Babu laihi a gare ku idan kuka aure mata, wato kuka sake su gabanin ku shafe su ko ku yanka musu sadaki, babu laihi. Amma duk da wannan Allah subhanahu ta'ala ya ce ku jiyar da su daɗi, ku musu na alkhairi, tunda dai ka sake ta ba tare da ainin ba. An gane? Duk da a cikin wannan akwai abin nan nikahi tafwidi a cikinsa. Ku jiyar da su daɗi, kai mata alkhairi, kai mata kyauta. An gane ko? Da haka wanda yake da yalwa ya yi ƙoƙari ya kyautata ma wannan irin wannan mata daga cikin abin da Allah hore masa. Wanda ma shi ma ɗan abin hannun sa kaɗan ne, shi ma shi iya gwargwaronsa. Wani haƙƙi ne Allah subhanahu wa ta'ala akan masu kyautatawa. Amma wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikahi wa an ta'fu aqrabu littaqwa wa la tansaw al-fadla bainakum inna Allaha bima ta'maluna basir. Amma idan har kuka sake su, su matan, tun gabanin ku shahe su, wa qad faradtum lahunna faridatan, alhali kun yanka musu sadaki, ka yanka mata sadaki jika 200, ko da ba a ba da kuɗin ba sai ka ji ka fasa. An gane ko? Ba a ba da ainihin kuɗin ba ka ji ka fasa, to fa nisfu ma faradtum, kana da rabin abin da ka yanka mata. Yanzu ba ka yanka masa sadaki jika 200 ba, to ka ce ka fasa aure, tana biyan ka jika 100. Indo an zo an zamuna ga waliyinta, ga ka koko ga wakilinka, aka zo aka gabatar da kaddamar da auren, ko da baka ba da ko dala ba akan an yi aure jika 200, kawai ana nan kawai sai ka ce ka fasa, kila tun ba a kama tan ba, ko an kata baka sadu da ita ba, tana biyar ka kuɗi jika 100. Fa nisfu ma faradtum, tana biyar ka kuɗi jika 100, kai kuma kana da jika 100. An gane? Illa ayi afuna, sai in su matan sun yaye, ta ce a na yaye maka jika kwata kwata gama gaba ɗaya da nawa da naka na yaye maka. Aw ya afu wallazi bi yadihi uqdatun nikahi, ko kuma shi miji, domin shi na uqdatun nikahi take a hannunsa, igiyar kullin aure yana a hannun, saboda in ya ce ya saki, ya saki diga, shikenan ɗaya ta balle. Ko kuma shi miji ya ce a'a, na yahe miki gaba ɗaya, ba Allah ya ce ina da rabi kina da rabi ba, to gaba ɗaya gama da na rabin da naki na yahe miki. An gane ku? Da haka Allah ce wa an ta'afu aqrabu littaqwa, ko kuma yahe musu matan ma shine mafi kusanta ga jin tsoron Allah. Kenan wannan kaga shine tunda dai kaga akwai matsala kuma baka sadu da ita ba, maimakon zama ya tafi a ƙara samun matsala kuma ka ce ka sake ta, to shari'a ba ta hana maka karɓar rabin sadakin ka ba, sai in ka yahe mata, in ka yahe mata to kuma ka yi karama. An gane ko? Yawwa, don haka kuma irin wannan matar ita ko ba ta da ainihin me, ba ta da idda. Kaga mata akwai mace da za a saki tana da idda, wata ta yi idda wata ɗaya, wata ta yi idda wata uku, wata ta yi idda wata da watanni kamar mai ciki sai lokacin ta haifu. An gane ko? Yawwa, a maganar saki ne muke. Wata ta yi idda kwana ɗaya ta gama idda. Kamar yaya mutum ne ya sake matar shi yau da ciki, ya sake ta yau washe gari, A'a, ya sake ta ma da safe, Allah shi kiyaye. An gane? Bayan ya sake ta kawai zuwa azuhur, shi ko Allah mai cikawa da azuhur. An gane ko? Ita ko bayan la'asar sai ta haihu. Ta gama idda, ba ta yi mai ainihin takaba, shi kenan. Sai dai ta yi asarar gado, ba za ta gade shi ba. Wannan haifu da ta yi, ta yi mata asarar gado. A kaddara mai kuɗi na miliyoniya ne, ta yi asarar gado. Da haka ba za ta yi mai takaba ba. Kuma ran nan in ta sami mai aure sai ta yi aure, ko da da jinin biki ne, sai a kai ta gidan mijinta da jinin biki, sai dai ba zai kusance ta ba. Ana fahimta ko? Ana auren mace da jinin biki, amma miji ba zai kusance ta ba. Ana fahimta? Saboda ta gama idda. Mutane su san da wannan. Mai biki da zarar mace ta haifa, khalas, ta gama idda ko wace iri. Yanzu abin da take nan gaishi kuma idda ta ainihin wato nifas, ba bai shahi idda ta ainihin ciki ba ko idda ta saki. Idan mutum yana buƙata sai ya aure ta da jinin bikin, in ta gama wannan kwanaki na jinin biki, ya ci gaba da amfani da matar shi. An gane ko? Kenan a nan wannan wurin, in mutum ya saki mace a wannan halin, to shi kenan ba ta da idda. In ka sake ta ba tare da ka sadu da ita ba, ba ta da idda. Yau ka sake ta, kamar wacce cikin yau miji ya mutu, barta da ciki, yana mutuwa baya gare ta, ita kuma ta cikin inin nan ta aihu, ta gama idda, ba ta mai takaba, kuma in ta samu aure nan sai ta yi. Haka yau mutum ya saki mace da bai sadu da ita ba, yau ta sami mai aure, ko da an kai kayanta gidan shi ne, yau ta sami mai aure, kawai sai a tattara kayanta daga gidanka. Kana ji ko? Za a ɗauko kayanta daga gidanka a tattara sai a kai, sai ka ji an ce an ai wancan har ta yi aure, ɗazu ɗazun nan ta yi aure. Ya ce ya aka yi haka? A ɗazu da sai shi ya sake da shi mijin. Dama an kama ita bai sadu da ita, washe gari cike wancan ba na aure, kin ji ko? Ba na sake ki. Shikenan ta ce to shikenan, ga sadakin ka. Ce a ba na rabi, ka ɗauki rabi. Sai ya karɓi rabin sadaki. Ta koma gidansu tana ba da labari, sai wani ya jiya dama kila ko na harko kiza an ka kila ya kasa shi ne, sai ji labarin a an ce wancan ai har ta rabu, kwana guda ne ta miji ya sako ta. Ya aka yi? Kawai shi ne ce ba shi aure, baya aure, har ma na ba shi rabin sadakin shi, kai ko kwanan aure ba mi ba. Kai wancan miji sai ka haɗo a yi magana aure da kai nan take, a tabbatar da komai da komai, a yi siga, a zo ga shaidu, ko da mutum biyu ne a gidansu ya wadata, ba sai an tara mutane gaba gadi ba. An gane ko? Na wani malami cewa ya hito yawo gaba gadi, ba mu ina ja da shi, ba mu iya jinjina shi, Allah ya sauka. To kenan shi wanga da ka to kai tsaye ma sai ka zo a yi magana aure da kai, ga waliyinta, ga sadakinka, ga shahidai adalin, a ɗaura aure. Kwatsam a ce to ina kayanta? Ai kayanta suna gidan wancan miji, har an kai ta ne ai. A ce to a tattaro kaya, yan kan amarya ku zo ku tattaro kayan ku kai gidan Malam Salihu, yanzu shine mijinta. Allahu akbar, shari'a kenan. Muna da hujja kuma mu da wallahi ba ra'ayi ba ne, muna da hujja a cikin khairul hadisi kitabullah. Allah subhanahu wa ta'ala ce a suratul Ahzab: ya ayyuhal ladhina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan.
Ka gani
عفوا، يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها ومتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا. الله أكبر. Ya ku wanda kuka yi imani da Allah, idza nakahtumul mu'minati, har idan kuka auri mata masu imanin yan uwanku, idan ka auri mace mu'mina yar uwarka, thumma talaqtaha min qabl an tamassaha, sannan ka sake ta tun gabanin ka sadu da ita, to Allah subhanahu wa ta'ala ce fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, fama laka alaiha min iddatin ta'tadduha, ba ka da wata iddar da za ta yi maka wannan matar da ka saki ba tare da ta yi ka sadu da ita ba, ba ta da idda. Wa matti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamilan, ku jadda su daɗi, sannan kuma ku sake su sake kyaukyawan saki, ba zagi, ba cin mutunci, ba wulaƙanta suwa, ba aibantawa, a'a kawai. Kaga wannan alhamdulillah. Daga nan shine muka ce yau ka sake ta da safe, washe gari ta zo gidansu ta kai kara, ta ce ai jiya da an kai ta washe gari ka sake ta, har ma ka amshi rabin sadakin ka. Kwatsam sai ga wani miji ya zo yana neman aurenta, aka ce bismillah, ba ta da idda, kai tsaye ya magana aure, ga sadakin shi, ga waliyi, sannan ga masu shaidu guda biyu, an shafa fatiha, kawai a ɗauko kayan da kai tsaye a gidan wannan miji. Wannan shine Allahu akbar. Na'am, insha Allah wannan tambayoyi kuma a nan za mu takaita, sai kuma wani karo na gaba insha Allah. Abinda muka ba da amsa daidai, Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.